Mai sauraro, idan baka manta ba, mun tsaya ne a littafin Hubban Shadidan kashi na 7. Don haka yanzu za mu ɗora muku, sai ne Muhammad Sani Dawakin Kudu nake karanto muku da abokin aiki na Usama Ibrahim Tijjani. Ta ce rigan Malam Iro, amma ciyaman ya kamata ka je ka ga rigar nan. Irinsu ya kamata a kai wa gwamnati kokensu don a taimaka musu. Hakika wannan malamar na da kishin kai. Kin kawo shawara hajiya. Ya mai da kallonsa ga 'yar fillan. Jira ni in zo ki kai ni rigar taku. Tsarin rigar abin sha'awa, ko ina ka duba fes-fes. Yaran rigar akwai tarbiyya da girmama na gaba. Aina ce ke tsugune, yara na zagaye ita tana koya musu yadda ake yin alwala. Daga can gefe Malam Hassan ne tsaye, hannayensa na ɗaya a ƙirjinsa yana dubanta cike da sha'awa. Ƙuruciyarta kawai yake tunowa tun daga lokaci zuwa lokaci har zuwa yanzu. Ba ta da hayaniya, yarinya mai sanyi, ga ta da shiga rai, ba za ta taɓa baka haushi ba. Ta idar da alwalar ta miƙe ta koma gefe, ta kira ɗaya daga cikin yaran ta umarce shi da ya kwatanta yadda ta yi har zuwa addu'ar da ta yi. Tsaf yaron ya gama alwalar, shi ma ya addu'ar. Aiko ta dinga tafawa tana murmushi jin daɗi, su ma sauran yaran suka yi yo kanta suna koyi da ita. Aina ni ma zan yi. Gaba ɗaya sun yanyame ta har tana ƙoƙarin faɗuwa, dariya take faman ƙyalƙyalawa. Tuni Malam Hassan ya zaro wayarsa a aljihu ya shiga ɗaukarsa a hotuna. A hankali ya dinga kusantar inda suke. Oke, ku tsaya kowa zai yi, ku bi a hankali. Isu za ka yi yadda ta yi, ni fa ku nutsu na ce. Wata ‘yar ƙaramar yarinya wadda bata fi shekaru 5 ba ta faɗi cikin zafin nama. Malam Hassan ya isa gurin, lokaci ɗaya suka durƙusa shi da Aina don ɗaga ta. Cikin rashin sa'a, mayafin da ta yane kanta da shi, iska ta ɗauke shi gaba ɗaya, ta koma ta ƙanƙame jiki, shi ma ƙamewa ya yi, ya lalace gurin kallonta. Yarinya na ta ihun kuka da alama sun mance da labarinta, sai wani ne can ya ɗago ta. Maitacen kallon da yake yi mata ne ya sanya ta durƙusawa har ƙasa. Miƙewa ya yi nufi inda iska ya yasar da gyalen ya ɗauko ya durƙusa yana ƙoƙarin yafa mata. Ta fahimci abin da yake sanyi da sauri ta karɓa ta yafa tare da barin gurin. Binta ya yi kurum da murmushi. Ɗaya bayan ɗaya sai da suka yi alwalar, Malam Hassan ne ya yi musu limanci. Tun kafin su idar, ciyaman da matarsa tare da ‘yar fillan suka fito a mota da shi da matarsa. Kallon suke yi cike da sha'awa har sai da suka idar suka shafa. Yara kowa ya soma watsewa, tsiraru a cikinsu suka tsaya suna kallon mota. Malam Hassan ne ya nufi gurinsu. Hannu ya miƙa suka gaisa, ita kam ‘yar fillo tuni ta bi ayarin ‘yan uwanta. Mun zo neman Aina, ko za mu iya ganin ta? Ras gaban Malam Hassan ya buga yadda barbarci. Ba ta nan amma lafiya, ya faɗa cikin sarƙewar murya. A hankali ciyaman ya warware masa abin da ke tafe da su. Wata irin ajiyar zuciya ya yi, ya kai kallonsa inda Aina ke zaune tana karatun Alƙur'ani mai tsarki. Ya nuna musu ita da yatsa. Hajiya da ciyaman suka dubi juna, waccan ‘yar budurwar ita ce Aina? Suka tambaya cikin haɗa baki. Malam Hassan ya jinjina kai. Oke, ko za mu samu damar magana da ita? Zan iya zuwa in nemi izini gurin babanta. Oke, babu matsala. A ɗaukance isa gidan su Aina, wanda a yanzu ya tashi daga mazaunin bukka gida ne sosai na ƙasa. Malam Ila ne zaune yana lazimi, ya jiyo sallamar Malam Hassan, murmushi ya yi. Malam Hassan, baka tafi gida ba?
Eh baba, ai da sauran lokaci baƙi kuka yi. To baƙi kuma? Ni na yi. To bismillah, ka ce su shigo mana. Ɗan kai ni zaure sai a yi musu shimfiɗa ko? Hannunsa ya riƙe ya yi masa jagora zuwa tsakar gidan. Lokacin Aina ta shigo, Malam Hassan ya yi mata magana da ido. Tuni ta fahimci abin da yake nufi, da sauri ta ɗauko ƙatuwar tabarma kaba ta shimfiɗa musu, ya koma ya shigo da bakin. Ciyaman ya gabatar da kansa, ya sake koro musu bayani abin da ke tafe da su. Take umarci Aina da ta rubuto Musa duk abin da suke buƙata a rigar tasu tare da yarjejeniyar zai miƙa su zuwa ga kokensu ga gwamnati. Jibi in Allah ya kai mu za su dawo su karɓa. Ƙarshe Hajiya ta shiga tsokanar Aina da faɗin ‘yar ƙaramar yarinya da zuciyar maza, ni kuma gudunmawa ta zan tsaya miki, ki ci gaba da karatu, da zarar kin gama sakandire ki yi mini magana, ni zan nema miki aikin makarantar gaba. Aina ta sunne kai tana murmushi, ba su bar rugar ba sai da suka yi musu alheri tukuna suka kama hanya. Wannan rana ta zamo babbar rana a gare ni. Kina ina Aina'u? Zo nan yaki. Ƙwalla ne yake zubowa a idanunsa, ya riƙe hannunta ƙam. Yau na kasance cikin farin ciki mara misaltuwa. Yau na yi kukan rashinki, Hadiza. Allah ba wai fushi na yi ba, na gode maka da halin da ka saka ni a ciki. Hadiza, ina ma kina nan, ki ga ci gaban ainarki, ci gaban da na daɗe ina hasashe tunda na haife ki. Na ji a jikina Allah ya yi miki baiwa, Allah ya ji kan Hadiza, wadda ta yi sanadiyar shigowarki duniya. Allah ya yi miki albarka. Kai ni ƙofar gida, farin cikina ba zai bar ni ba, da kaina zan kai wa mutanen albishir. Yana zaune a bakin kogi, zuciyarsa cike da kewar Aina. Tsakuyoyi ƙanana ya dinga ɗauka yana cillawa cikin kogin, sai su ba da wani ɗan sauti. Cikin sanda ta dinga tafiya, yanayinta ya nuna gaba ɗaya tana cikin farin ciki da nishaɗi mai tsanani. Ta sani Malam Hassan shine silar duk abin da ta zama a rayuwa. Zama ta yi gefensa tare da bashi baya, ya ganta sarai kawai dai kawai ci dai kawai ya yi. A hankali ta so magana cikin wata irin tausasshiyar murya, wata dinga saukar masa da wata irin kasala. Rayuwata tare da kai ita ce rayuwa mafi jin daɗi a gare ni, domin kai ne mahaɗin baki ɗaya na rayuwata. Ina fatan mu kasance tare har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Ji ya dinga yi wani irin abu na kai komo dukkan sassan jikinsa. Yau ne rana ta farko da Aina ta jure gurin furta masa maganar da zai tabbatar masa da cewa ya shiga zuciyarta, duk kuwa da cewa idanunta na nuna masa yadda yake zuciyarta. Tabbas a karo na biyu ranar yau gaskiya ta musamman ce. Cak ya miƙe yana murmushi ya zagayo gabanta, ya yi zaman dirshan a kan yashi. Ta yi saurin runtse ido tare da dukar da kai cike da tsananin kunya. Ita kanta mamaki take yadda ta iya wannan furucin. Ta daɗe tana jin wani irin abu a zuciyarta game da malaminta, wanda bata san ko menene ba. In bata gan shi ba takan rasa dukkan nishaɗinta. Sai dai me yasa ta kasa jurewa har ta nuna zaƙuwarta? Ta cije leɓe, idanunta suka ciko da ƙwalla, ya ɗan matso da bakinsa. Sautin kunnenta ya shiga rera mata waƙa cikin wata zazzaƙar murya cikin wannan waƙar ta Umar M. Sharif. A daina batuna, in ba ke cikin ‘'yan mata na ce sai ke kin zamo jinin jikina. Ni na sa ki a zuciyata na rufe. Cikin zafin nama ta miƙe tana sassarfa a gindin wata bishiya ta tsaya.
Ya rufa mata ba yana yi mata murmushi ya soma magana. Rayuwata da ke tafi dacewa, shi yasa har yanzu ban baiwa kowace budurwa damar bayyana soyayya a gare ni ba, domin daga gare ki na fahimci zallar so. Za ta sake zillewa ta gudu, ya yi saurin riƙe gefen gyalanta ya durƙusa a kan gwiwoyinsa ya soma watso mata wasu kalmomi wanda bata san su ba, tunaninta zai iya samun amsar su. Bata san amsar waɗannan tambayoyi ba. Kin amince kina so na? Kin yarda ki zauna tare da ni? Kin kusanci zuciyata? Babu wata sai ke a cikin raina. Ke kaɗai nake so nake ƙauna. Ina son tafiya gida, ta ce da shi cikin wata raunanniyar murya. Ya miƙe na karkaɗe hannu da jiki. Da me yasa kika zo gare ni? Ni zuwa na idan na yi maka godiya. Ya watsa mata wani kallo da ya sanya ta ji ƙafafunta sun kasa ɗaukar ta, saura ƙiris ta faɗi, ta yi saurin riƙe bishiya. In kin ga kin bar nan, sai kin buɗe baki kin gaya min yadda kike so na. In ko baki faɗa min ba na rantse sai mun yi faɗa da ki. Idanunta suka yi raurau, tausayinta ya kama shi amma ya kanne, duk da ya san ya gama kanene zuciyarta tilas zai soji daga bakinta. Ina jin ki aina. Ka yi haƙuri, ta ce cikin wata marainiyar murya. Shikenan, je kina gode, ya faɗa cikin ɗaure fuska tamkar ba malamin ta ba. Wayyo Allah na, ba zan iya ba. Ina ma za ta iya da ta nuna masa matsayinsa, sai dai Allah ya gama hore mata dukan wata kunya da ba kowa aka yi wa ba, sai dai ita kaɗai Allah ya ba baiwarta. Ya sake buɗe baki cikin murya, ki tashi na ce. Yadda ya maganar sai da ta firgita, kuka ne ya ƙwace mata da gudu ta bar gurin ko waiwayen inda yake ba ta yi ba. Ta san ya za ta yi ta bashi amsa, alhalin zuciya tana yi mata ƙuna. Yau ta ɓata wa malamin tarai, ba za ta yafe wa kanta ba. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari na 8, sai mun haɗu alkashi na 9, wato littafin Wabban Shadidan. Za ku iya samun waɗannan labarai akan application ɗin Arewa Nishaɗi. Sai ne Muhammad Sani Dawakin Kudu da nake karanto muku labaran da abokin aiki na Usama Ibrahim Tijjani. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya.